Alhamdulillah. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadil fatih khatimi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam tasliman kathira. To yan uwa, kamar da yadda muka saba, duk sanda za mu shiga majmu'o'i mukan yi nasiha. Ita nasihar tana da amfani ne saboda mu gujewa abubuwa muziyat da wanda za su cutar da mu. Harkar mu harka ce wacce aka sa wa ido, harkar almajiranci. To lallai ya kamata mu tsaya sosai, mu tsaya tsayin daka, mu yi addu'a yadda ya kamata ɗin. Mu yi addu'a sosai, kar mu damu da wai dole sai mun samu kaza, mun samu kaza. Akwai abubuwa da yawa da dama wanda in mutum ya takura kansa, to na rantse da zatin Allah sai ya rasa shi. To amma nan tunda muna ɓangaren itace ne, to insha Allah za mu tafi directly kawai straight forward akan abubuwan da suka shafi itace ɗin insha Allah. Tunda shi itace yakan yi wa kowa, yana samun damar shiga jikin mutum kai tsaye, kuma kowanne akwai ismullahi azim a jikin shi. Itace kowanne akwai ismullahi azim a jiki, shi sa yake aiki kai tsaye. Dan in ka samu sirrin ice ɗaya tak, wallahi za ka iya gama rayuwarka da shi mai kyau. Wani daji, wani ɓangaren daji ya samu, wani ɓangaren basir, wani shawara, wani kaza, wani kaza, wani kaza. To shi ice ne fa boka wanda bai san Allah ba zai ce je ka ko Allah bai yadda ba. Shi ya riga ya san ai dole Allah ya yarda, shi sa har ya ba da maganin. Kuma itace duk ko arne ka ɗauka ka ba zai masa tasiri, ba wai zancen ba imani ba. To shikenan insha Allah kar mu tsawaita, mu ɗau abubuwa da suka shafi itace ɗin mu rinƙa gwadawa kuma suna tasiri. To insha Allah yanzu ga mu da wani dafa'i. Bayan haka dafa'i ne kuma ibɗali ne kuma raddi ne. To ana samun shege katsinka. Da haka kaɗai na san shi wallahi. Sai kainuwa, yauwa, sai ganyen bado, sai ƙaiƙayi koma kan masheƙiya, sai ƙaƙa kai ka fito, sai a samu wahainiya guda uku. Amma ana son wacce komai bai fita a jikinta ba, guda uku, sai a dake. In aka dake, aka dake, aka dake, aka dake, to sai a tankaɗe garin, sai a rinƙa yin wanka da shi. Shi kuma tsakin a rinƙa yin hayaƙi. Wallahi la'azimu, in dai mutum ya yi kwana 9 yana wannan abun, duk wanda ya jefe ka ya jefi kanshi. A gwada, sai an gwada.